Shikenan fa, ta tabbata mai girma gwamnan Kano ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC.
Dana ka mini shi.
Kamar ya amma shiru, wannan magana da nake faɗa fa haka take, gwamnan Kano ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Da gasken gaske ma kuwa, abin da ya faru kenan. To amma ko me yasa duk kuka ɗaga hankalin ku haka?
Abin ne akwai abin haushi.
Gaskiya duka abin ba daɗi, saboda sun daɗe tare da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu gashi lokaci ɗaya ya gudu ya bar su.
Ba a rayuwa haka.
Gaskiya dai kan, saboda na yi mamaki akan wannan abin.
Ni ma dai mamakin da nake ta yi kenan.
Mutane da yawa ma sun yi mamaki, saboda babu wanda ya tunanin Abba zai bar Kwankwaso ya koma APC.
To ai kuwa dai an tabka barna.
Barna kamar ya? Ka tafi kuma ta jam'iyyar APC na akwai jigajigai, akwai su Tinubu, akwai su Ganduje.
Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne?
A'a, 'yan APC ne kawai su 'yan Gandujiya.
Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su?
Eh, to gaskiya fa ina tunanin su Gandujiya sun kusa kaiwa shehunan nan ko mujaddadai.
A'a, ko tagazutai ba su kai ba.
To in dai haka ne fa, gaskiya an samu matsala, dan garanti Abba ya koma cikin su.
Don haka ba za a mana mulkin mallaka ba, wallahi tallahi.
Mulkin mallaka kamar ya, dan Kombo? Su fa cewa suke jam'iyyar APC ta fi kowace jam'iyya yin adalci.
Allah gabara, wallahi duk ƙarya suke yi.
Kuma fa haka ne, dan Kombo, saboda APC ta mulke mu a yi mun ji. Kawai da ina ga suna faɗa ne saboda siyasa.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
Ah, su ma za su gane yanzu, ai kowa ma dole zai gane. Kuma babban matsalar ma da aka samu, Abba da ya fita a jam'iyyar ANPP sai kuma ya koma gurin Ganduje.
Inda tsiyar take kenan.
To amma kana ganin anya ba za su lashe zaɓe ba kuwa? Saboda na ga Ganduje fa ya ɗaga mai hannu.
Sai dalla gafara, barazana ce.
Kamar ya barazana, dan Kombo?
Rabin shi ba a duniya yake, rabin shi a lahira.
Tabbijan, a in dai haka ne ko dole ma mu zo mu bi bayan Kwankwaso.
Wallahi ni ma na fara tunanin haka wallahi.
Ai ni na ma riga na gama tunani, kawai muna bayan Kwankwasiya 100%.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa, da haka kuma kuna shirye da ku bi Kwankwaso?
A shirye muke.
Ka tabbata?
Insha Allah.
To ai shikenan, Allah kai mu zaɓen 2027, a nan za a fafata a gani.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
Wannan gaskiya ne, ai akwai drama, za a bambance tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya.
Lokaci yayi da shugabanninmu za su tsaya kai da fata akan gaskiya.
To ai mu already muna da shugaban da muna kyautata mai zaton yana kan gaskiya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wallahi magana ka zai iya kasancewa gaskiya.
Ah, to daman mana gaskiya ne mana, sai dai su ma ta ɓangaren Gandujiyan suna da Tinubu.
Ban ana maganar raƙuma, me ka magana ɗan tayi?
Kamar ya ɗan tayi, dan Kwambo, me kake nufi?
Wannan mai kama da ɗan kufiyan da haka ma he ya ƙara sai a wuce guri.
Kenan kawai dai yanzu mu daina damuwa da Tinubu na cikin su.
Rabu da shi, me zai yi?
To ai shi kenan, amma yanzu wai ta tabbata shi kenan da gaske dai Abba ya bai NNPP ya koma APC.
Da yawa mutane ba su yarda maganar gaskiya ba ne.
To ai abin ne da daurewan kai, mai girman Rabi'u Musa Kwankwaso, a ce duk shekarun da kuka bata tare da shi, amma a ce yanzu
Ya fita daga cikin jam'iyyar mu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC.
Kai, gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba, bai yi daɗi ba a jihar garin Kano.
Babban abin takaicin ma shine a ce ya koma Gandujiya.
Wallahi kuwa shine babban problem din, abin da bai yi daɗi ba gaskiya.
Amma na san abu ne wanda yake ya ɓata mutane rai, kuma da yawa muna ta ƙoƙarin mu kwantar da hankalinsu, musamman su 'yan Kwankwasiya.
Wannan gaskiya ne, to amma ni kan ko dai jam'iyyar ANPP tana da matsala ne shi yasa ya fita?
Jama'iyyar mu lafiyar ta kalau.
Mu ma dai to abin da muke kyautata zato kenan, saboda mun san jam'iyyar ANPP.
A sani na babu wata jam'iyya da tafi NNPP zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wannan gaskiya ne, mu ma shaida ne. Yanzu kawai dai shi kenan Abba ya koma gurin su Gandujiya kenan.
Na ga an nuna min a takarda Gandujan shi ya ɗaga hannu.
Kwarai kuwa, kowa ma ya gani Ganduje ya ɗaga hannun shi.
Wannan ɗaga hannun nasa da mu a gurinmu ya faɗi zaɓe.
Kamar ya kenan? To saboda me?
Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa da 2019 ya ɗaga.
Wannan gaskiya ne, to amma dai yanzu na ce shi kenan dai Abba ya zama ɗan APC.
Full full, cikakke.
To Allah dai ya sa kafin tafiyar ta nisa ya gane ya dawo.
In ma bai dawo ba zai da na sani.
To Allah dai ya sa mu dace, amma gaskiya abin ya yi wani iri da yawa.
Ba mu taɓa tunani ba irin wannan cin amana, ba mu taɓa zatonta.
A ce da kai za a haɗa kai da bare.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa kan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.